Na ji daɗin labarin nan sosai ma. Iran ce ta fitar da, ko in ce IRGC ce suka fitar da sabon gargaɗi wa ƙasar 'yan mamaya, ƙasar da Netanyahu yake shugabanci kenan. Dama 'yan maganganun da suke yi kwanan nan yana ɓata min rai, cewa wai har yanzu IRGC ba za su fito su ɗauki hukunci akan wannan maganganun da ƙasar 'yan mamaya take faɗa ba. Suna magana wai za su haɗa kai da Amurka a zo a mamaye Iran, a ƙwace enrichment daga cikin Iran, da yake Iran ɗin aka ce musu Venezuela ce ko kuma Lebanon ko Syria ko Palestine. Su shiga ɗin su gani, aka ce musu Libya ce. IRGC ta yi wani ta ba da gargaɗi, ta ce in dai ƙasar 'yan mamaya ta haɗa kai da gwamnatin Trump aka ci gaba da kai mata hari, ballantana ma ta kai ga wai a shiga ta ƙasa. Wannan shiga ta ƙasan nan kai ka san kamar suicide ne. Kurin ka zama kamar me ake cewa ɗan ƙuna, ka san mutu kwatso kuka shiga ku yi ne. In dai ka ce za ka shiga Iran ta ƙasa, wai ka je ka mamaye ka ƙwace, wai kai hauka ake yi. Wani IRGC kallon ka za su ba fa wai wannan ci ba da aka ce wai ga cin hanci ko ce, wallahi da a ce Iran za ta karɓi cin hanci ko in su akwai munafukai masu ƙarfin faɗa a ji, da tuni an daɗe da wuce gurin wallahi. Da tuni sun zama kamar su ma karnukan Yahudawa nan na ƙasashen Larabawa nan UAE ɗin nan da ina ne. Da tuni sun daɗe da zama. Ita dai a gargaɗin IRGC ta ce wallahi billahi lazi huwa ramanu, in dai ƙasar 'yan mamaya ta ce za ta haɗa kai a cigaba da kaiwa Iran hari, to wallahi ƙarshen ta ne zai zo gabaki ɗaya. Ta ce a one time za ta yi maganin ta. In ta fara harbo mata lugudan missile, ta ce sai ta ƙarar da arsenal ɗinta. Kun san tana da arsenal yanzu na makamai mai linzami kusan sama da guda 15,000. A kanta ta ce za ta ƙarar da shi gabaki ɗaya a dare ɗaya. Kai kun sanya ya Gabas ta Tsakiya za ta yi kama idan aka ce an ware an harbo gabaki ɗaya arsenal ɗin makami mai linzami guda 15,000? Dama already sun yi reserve ɗin wannan akan Isra'il tuntuni, dama suka ware za su yi amfani shi. To tun ce a dare ɗaya za su yi amfani da wannan makami mai linzamin nan guda 15,000 ɗin nan. Ai in aka harbo guda 15,000 ma, kada ma a kai ranar da aka harbo wannan makamin ne mai linzami guda 15,000 ɗin nan, wallahi kada ma wani jirgi ya kuskure ce zai wuce ta Gabas ta Tsakiya. Kada kuskure ka wuce. Chances ɗin makami mai linzami ya bi ta kanka ko ya ɓule ta kanka, wallahi akwai kusan 80% chances zai iya ɓulewa ya shige ta cikin jirgi in kun wuce ta nan. Allah kuwa, wannan gargaɗi ne da IRGC suka yi, kuma su suka yi gargaɗi dama kun sani sai sun cika, ba sa wasa. Ba su ba yaƙin social media suke kamar da Trump yake ya ta kare yake ce kaza kaza, ƙarshe mu gaba abin da yake. Su duk abin da suka faɗa suka ce za su yi, za su yi, babu wanda ya isa ya zo ce musu ba za su yi ba. Amma ita kanta a ƙasar 'yan mamaye ta san halin ha'ula'in da ta shiga lokacin da take yaƙi da Iran. Shi sa aka yi maza maza aka dakatar da yaƙin nan. Kuma a baya bayan nan sun farfaɗi cewa ko da a ce Amurka za ta shiga ta ƙasa, ba za su so su haɗa kai su shiga ba. Ai sun sani, sun san wace ce Iran, sun san wace ai Iran ɗin ma da suka yi yaƙi da ita irin shekara 2 da ya wuce ba ita bace ba. Iran ɗin da suka sani shekara 10 ba ita bace ba. Iran wacce suka sani wannan tana hannun marigayi Imam Ayatollah Khamenei, wannan ta Mujtaba Khamenei ce ake magana. Mujtaba Khamenei wanda ya zo da tsari ba irin na mahaifinsa ba, ya zo ne da tsari da irin wanda already suke so mahaifin shi ya karɓi irin wannan tsarin, wanda shi kuma yanzu ya amince zai karɓi irin wannan tsarin. Yanzu fa magana suke ta ba za su mallaki makamin nukiliya ba. Shine fa ƙudurin su fa yanzu, saboda mallakar su makamin nukiliya shine abin da zai sa Amurka ta nisanta kansu da su. Kun ƙara jin Amurka ta taɓa North Korea? Yanzu ba ku ga ma yadda Trump yake ɗan romancing ɗin Pakistan ba, saboda ya san suna da makamin nukiliya. To shi aka makamin nukiliya ke in dai kana mallake da shi, to babu wani ɗan iska da zai zo ya takura ka ko ya shiga haƙƙinka. Abin da ka ce a yi shi za a yi, kuma haka za a yi, haka tsarin yake. Don haka makamin nukiliya ba abun wasa ba ne ba. Haka ma zalika makami mai linzami guda 15,000 aka sauke shi a Isra'il, wallahi sai an neme ta an kasa. Na gaya muku fa makami mai linzami guda 15,000 daidai yake fa da makamin nukiliya guda 20 irin ɓarnar da zai yi. Aka sa makamin nukiliya ma guda uku a Isra'il, wallahi ya yi ma shafe babanta ma, babu ita kwata-kwata a duniya. Nawa take Isra'il ɗin? Wallahi ba tafi nan da girman wannan in kwatanta ma daga ƙofar mata zuwa ya daga ƙofar mata zuwa ya ne kamar zuwa Wudil, haka girman ta yake gabaki ɗaya.